Tare da fitina me yayi? Sannan mu yawancin membobinmu suna can inda aka tara 'yan gudun hijira. Su a membobinmu, su aka samu. Shin wanda a cikin wanga hali ina ba tashi hankali? Mun yi alƙawari insha Allah. Idan Allah ya kaddaro ya yarda, za mu samu kyakkyawan yanayin kamfen, mu samu kyakkyawan sakamako na kamfen, mu samu kyakkyawan rayuwa mai inganci a cikin Zamfara.
Kun gamsu da kowace jam'iyya ta ba da statement cewa ta yadda za ta gudanar?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai don haka aka yi jam'iyya da yawa. An taɓa yin jam'iyya 70 da wani ko? To yau an 18.
Shikenan, an rage.
Kowa da inda ya ga ya dace mishi. Wace hujja gare ka ganin laifina? Don na yi can, kai ka yi can. Kowa abin da ga dama shi ya kai. Ba ka yi hon ba, ba ci da ni ba, ka san karin ƙwallo na ba. To wace hujja gare ka na yadda ko kuma jin baƙin ciki wai na yi can ka yi can gidan guda. Kowa ya baka. Sannan yau Zamfara gida guda na, uwa guda, uba guda, ba mu da ƙabilanci. To don me za mu hasala? Don me za mu baƙin ciki? Me an na faɗa ciki? Illa 'yan takara ku yi hankali. Magana ɗaukar 'yan ta'adda ka ba su shaye-shaye, su wulaƙantar da uwanka, su wulaƙantar da wani naka, ba hikima ba ne, ba kuri ba ne. Ita means you are not popular. Shi ya nuna kai baka karɓuwa ke. In dai sai an sa takobi a ɗan makura ta mai wannan. Haka insha Allah shekara ta ka 24 inda matasa ka ta kuwa da tijo sun tattare mu, sun hana mu da siyasa kaza kaza kaza. NPP za ansa na zo duk wanda an takarar samari na ko aiki sai mai kulle sai kulle kulle da kulle kulle mana ima Zamfara da kuɗi mana ima Zamfara ga maye maye gazon gazon. Ubangiji Allah ka tabbatar mana da sa, Allah ka bar zabi da alheri, Allah ka kare mana.
Just witnessed the peace accord signed by political parties. And we can see the way you are happy with the other political parties. What can you say about this?
I have to be happy because this is my state. There is nothing like this. All what is about is about peace. Peace, peace, peace. So we are after peace. So alhamdulillah, by the way and manner the meeting is conducted, I'm so glad, I'm so happy. And I hope, inshallah, everything will go well.
Da Hausa, ranka daɗe, za ka bayyana akan wannan.
Ne na zama laya. Ba za in ba zama laya za ka shugabanta. Al'amari ne na a zauna laya, a zauna laya, a zauna laya. Mu da a gwamnati mun yi kowa farin ciki, kuma muna fata Allah sa a zauna laya.
Bismillah. Na luka. Allah ba mu na Hausa. Sorry, please, sir. Hausa muke so, Allah ka ba mu. Ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar PDP, gashi kun halarci wannan sa hannu na zaman lahiya. Me za ka iya bayyana wanda ya burge ka a wannan wuri kuma ya takoma daga nan wannan wuri?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wannan zama da aka yi dai shi a zama na farko a sani na ga siyasar jihar Zamfara, za a yi zaɓe a haɗa gwamnoni ko ƴan takarar gwamnoni domin su san cewa ana son zaman lahiya gare su. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Abin da ya fi burge ni, yadda su 'yan kwamitin, wato daga bakin police commissioner har sauransu, suka zauna suka shirya abin, hatta da wurin zama an gwada cewa duka ɗaya ne. Da waɗanda ka mulki da mu da ka son amshi mulkin. An ajiye mu wuri guda, kuma mun yi magana guda, kuma kowa alƙawarin magana guda.
Mun ga kun rattaba hannu, wannan ya nuna kun aminta da duk tsare-tsaren da an kai.
Ai tsari mai kyau ne tun an ce a samu zaman lahiya. Tsari na zaman lahiya aka faɗa. Mun yarda da aishi. Amma mun roƙa gwamnati ta ba da dama mu ɗan kakkafa abubuwan da muka kawo don cin zaɓe mu amsa gare su. Da yardar Allah.
Kuma mun sa hannu cewa insha Allah mu kam za mu tsaya a yi zaɓe cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali, ba tare da ko kwasgwani an kowa ba, insha Allah. Wannan shine abin da za mu iya cewa, alhamdulillah.
African Democratic Congress.
There is no use of any firearms or any political thuggery issues, and we are campaigning in the radio since before even the signing of the accord process being led by the State Police Command.
So your message to your followers?
Our followers have already received our message since. That is why you say it's hardly when we have any political gathering, you find people with weapon or sword or any dangerous weapon that may lead to the bloodletting or anything else.
Thank you, Hausa.
A matakin jiha, jam'iyyar mu ta APC ta jihar Zamfara za mu bi dukkan ƙa'idodin da wannan peace accord ya kunsa na tabbatar da cewa ba a yi amfani da makamai ba ko wuƙaƙe ko wani abu a lokacin kamfen ko bayan kamfen ko kuma bayan zaɓe.
To daga ƙarshe akwai batun cewa wato akwai tankiya misali a sha'anin da shafi sha'anin tsaro. Ko akwai wani goyon baya kuma kira gare ku misali ga matasan ku na ganin cewa sun ba da goyon baya ga su jami'an tsaro suka shirya wannan zama?
Ai mu dama mun riga ma mun fara. Duka kafafen yada labarai a jihar Zamfara sun sani jam'iyyar APC tana campaign a dukkan fanni na sadarwa domin gaya wa matasa. Mu yanzu abin da muke kira sauran jam'iyyu su bi abin da muke yi, domin muke da mu ne gwamnati mai ci a yanzu, jam'iyyar muke da gwamnati. So don haka ba za mu bari ma abin da zai kawo mana matsala a gwamnati, domin muna son mu kai matsalar ƙarshen matsalar tsaro.
Ranka shugaban jam'iyyar PDP ya roƙe ku da cewa ku ba su dama su dan buɗe ofisosa da kakkafa alluna. Ya ka hangi wannan ɓangaren roƙo da ya yi da ɓangaren gwamnati?
Amma ya samu hana shi su je su nemi goya bayan su je su ɗora allunan su mana hanya, muke hanawa.
Ni magana da yanzu Agreement da aka yi wurin peace.
Mu ba ruwanmu da wannan. Yes.
How committed are you to maintain it?
We are going to abide by it fully.
APC.
Yes.